Ci gaba da karatun Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, za mu tashi alfaslu thani fi man yusalla alaihi wa man aula bit taqdim. Fi man yusalla alaihi wa man aula bit taqdim, cikin wanda ake masa sallah da kuma an tashi limanci wa ya kamata a gabatar yawa mutum sallah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثاني في من يصلى عليه ومن أولى بالتقديم.
Alfaslu thani fi man yusalla alaihi wa man aula bit taqdim, wanda ya fi kamata a gabatar ko a sa shi gaba ko an zo sallah ya zama shine zai jagoranta. Na'am.
وأجمع أكثر أهل العلم على إجابة الصلاة على كل من قال لا إله إلا الله.
Wa ajma'a aksaru ahli ilmi, mafi yawa ma'abota ilimi sun tafi akan ala ijazati, bisa halasta as-sala, yin sallah, ala kulli man qala la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, to a yi masa sallah in ya mutu.
وفي ذلك أثر.
Akan haka akwai hadisi da suka dogara da shi, duk da hadisi ne maudu'i ta ɓangaren sanadi.
أنه قال عليه الصلاة والسلام:
Sallu ala man qala la ilaha illallah, sallu ala man qala la ilaha illallah, ku yi sallah akan dukkan mutumin da ya mutu yana faɗan la ilaha illallah. Maudu'un.
موضوع.
Rawahu ad-Daraqutni wa Abu Nu'aym fil Hilya wa fi akhbari Asbahan wal Khatib al-Baghdadi fi tarikh Baghdad wa Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wa Ibn Adi fi al-Kamil min iddati turuqin an Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanzur al-Irwa na Sheikh Albani.
في الهلية الأولياء. وسواء كان من أهل الكبائر أو من أهل البدع.
Shin yana cikin ahlul kaba'ir aw min ahlul bida'i, yana cikin masu aikata sabo manya-manya, su shan giya, zina, caci, luwaɗi, sata da sauransu, aw min ahlul bida'i, ko yana cikin bid'o'i kamar khawarij, kamar shi'a, kamar mu'tazila da sauransu, rawafida da sauransu.
إلا أن مالكا كره لأهل الفضل الصلاة على أهل البدع.
Sai dai Imamu Malik ya ce idan dan bid'a ya rasu, kada babban malami ya je a yi masa sallah da shi, a dai ba almajirai su je su yi masa sallah, amma kada a ce an cika ɗin nan, saboda cikar ta manyan mutane in gauga'u ne su je su ta yi, amma manyan mutane a ga sun cika a gurin, to wannan zai haska wa mutane cewa kamar ma wani kyakkyawan ƙarshe ne ko bid'ar da ya abu ne mai kyau.
ولم ير أن يصلي الإمام على من قتله حدا.
Haka nan liman, wato shugaban al'umma kenan, idan ya zartar da hukunci akan mutum na kisa saboda ya yi kisan kai ko saboda ya yi laifin da za a kashe shi, amma ya yi zina, yana da aure, an kama shi da shaidu ko da ikirari, to ba zai je shi da kansa kuma ya masa sallah ba, sai dai sa wani a yi masa.
واختلفوا في من قتل نفسه.
Shi ko wanda ya kashe kansa, ya za a yi da shi?
فرأى قوم أنه لا يصلى عليه.
Akwai malaman da suke ga wanda ya kashe kansa, an sha samu ko na amin waya, wani ya shiga damuwa ya kashe kansa. Na ce to ya kara kansa damuwa. Mutum shiga damuwa ba so yake fita ba. To ka shiga damuwa ka kashe kanka, ai damuwa ka kara wa kanka. In damuwar duniya ce, ka san lahira ya zaka tarar da ita? Kaga akwai kidahumanci akan mutum wai dan yana cikin ɓacin rai ko damuwa ya kashe kansa. In ka kashe kanka fa, wani guri za ka wanda ka je ma din ma da a shiryen ma ka je ka bari ma Allah ne ya ɗauki ranka, ka je ka tarar da abubuwa ba yadda kake so, balle ka tura kanka kuma ta mummuna hanya. To saboda haka wasu malamai suna ga in mutum ya kashe kansa saboda shiga damuwa ko bakin ciki, da babu wannan a ƙasashen musulmi, saboda mu muna da salatin annabi, muna da istighfari, muna da hailala, muna da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, muna da la hawla wala quwwata illa billah, muna da hasbunallahu, mun yi imani bil qada'i wal qadar. So abubuwa ba za su tayar da hankalinmu dan mun samu kaza ko mun rasa kaza ko bakin cikin kaza zai sa kawai mutum ya zo ya kashe kansa ba. Amma su Turawa, in mutum ya ji bayi da kuɗi kuma ya rasa inda zai samu, ga basu suka bai biya ba, ga wasu basu sukan a kansa, dama bashi yake kashe Turawa. So da rayuwarsu duka akan bashi ne. Shi ta kaka kuskura ka ci bashi in ba na dole ba. Yanzu saboda da can mu muke neman bashi, amma yanzu tura maka ake waƙa da Allah, dan Allah ka zo karɓi bashi. Kaga akwai makirci a cikin ba mutane bashi. So da a baka bashi a rikita rayuwarka. Duk wanda ya ci bashi, rayuwarsa ba daidai take tafiya ba.
Bisa annabi ce a'udhu bika min al-ajzi wal kasali, a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, a'udhu bika min galibati daini wa qahr rijal. Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ikida anni daina wa aghnini min al-faqr. Ka biya mun bashi. Nana Aisha ta ce, ya Rasulullah, kana neman tsari da bashi. Ya ce ai bashi matsala ne, in ka ci sai ka yi ƙarya, sai ka saba alkawari. To kaga yana cin abin da yake saurin kashe mutane a ƙasashen Turai, basussuka, bashin gida, bashin mota, bashin kaza, bashin kaza, bashin kaza. Yanzu abin da ake abin nan kamfanin da bankuna suke ta tallatawa, har hajjin nan ma yanzu an fara za a baka bashi, in ka je kai ka zo ka dinga biya. Aure ma akwai wanda na ga suna tallan mutum na son zai aure bai da kuɗi, ya zo su bai bashi. Da ƙasashe da yawa an yi nisa, wani sai kaga har yaro ya fara zuwa firamare ba a gama biyan bashin da aka ci na auren babarsa ba. Ka yi facaka nan kuma ka zo kana kallon mata kana jin haushinta, kana kallon yaron kana jin haushinsu saboda har yanzu baka biya bashin aure ba. Me zai sa ka ci wani bashi kai aure? Wace ka ci bashi ka je haji? Ko mafi yawa bashin nan na jin daɗi ne. Wai sai a baka bashin gida, ka kwanta a kan goma na ranar da Allah ya ka gidan sai ka yi, ko ka ɗan samu filinka kana yin ɗaki ɗaya, ragowan ka sa zana har Allah ya kawo maka naka. A kwanciyar hankali. Kamar zan gina nan ɗaki na farko, bulan ƙasa muka je mun ƙasar ma muka rasa inda za mu samu ƙasar. Da muka je wata unguwa wani gida ya rushe, muka ce da Allah a ba mu ƙasar nan. Aka ce an ba mu. Muka tashi ɗalibai muka je muka kwaɓa ta, aka samu a ciyawa, kashin shanu da ciyawa, aka je aka awali halin shi ya tattaka ta, tattaka ƙasar, aka bata. Bayan sati muka sake bata ruwa, muka yi bulo, sai da ya bushe muka sa kura muka turo. Da shi aka fara gina ɗakina da na fara zama.
Allahu akbar.
To kaga da a lokacin an ce to ai kamata ya a ci bashi, ka gane? Eh?
Akwai matsala. Wala malam, gidan akwai matsala a nan. Sai da shekara 1.5 a gidana ba ki wani ba wuta.
Ka gani?
Ban taɓa faɗa malam. Shekara 1.5 ba ki wani ba.
Haka muka zo a yi aka yi da bulan ƙasa, ba plasta, babu wani daɓe. Saboda kakai sauri a rayuwa, ka ce to in kai sauri ina za ka? Ka tafi da gudu ka je ina?
Faɗuwa ne ba.
Ka gani? Sai ka ci da baka, ka ci da baka. Ka gani? Eh, mutum ya dungura ko ya ci da baka. To haka ake tafiya hankali. To shi yasa da aƙidar mutum ya kashe kansa saboda ya shiga damuwa babu ita a musulunci. To qaumun annahu la yusalla alai, in kawai ka kashe kanka to ba za a yi ma sallah ba.
وأجاز آخرون الصلاة عليه.
Wasu daga ciki sun ce a iya masa sallah, ya ce wa huwa rajihu.
وهذا هو الراجح.
Wannan shi ya fi rinjaye cewa a yi masa sallah din. Dara na gaya musu nace, suka ce to gashi nan ya mutu, nace malamai dai duk su tafiyar su, amma ku bar mutanen gari su yi masa sallah.
لما رواه مسلم. نعم، لما رواه مسلم عن جابر رضي الله
Abin da ya sa aka rinjayar da in mutum ya kashe kansa duk da ya aikata babban laifi kuma ya yi mummunar barna a yi masa sallah, saboda hadisin Jabir.
عنه أن رجلا من مرض.
Wani mutum ya yi rashin lafiya.
فجزع.
Fajaza'a, sai ya kama raki, irin ka tsorata ɗin nan, ka samu karayar zuciya.
نعم.
Fa kaza mashaƙi salahu, sai ya ɗauki almakashi.
فأخذ مشاكس له. المشقص.
Almishkas.
المشقص.
Eh.
سهم فيه تسل أريد نسل أريد.
Nasalin aridu, wato haka suke sa kamar mashi, amma yana da wani abin nan can ƙarshen sa akwai tsini amma mai faɗi.
فقطع به براجمه.
Sai yanka nan yan yatsunsa nan inda jini zai fito.
أي مفاصل أصابعه.
Shine mahaɗa yan yatsunsa iyanka inda kaga nan jijiyoyi suke manya da wanda suke ɗauka, in za a ɗau jini ba a waɗannan ake zuwa a ɗauka ba, to kaga in ka yanka su jini ba zai tsaya ba.
نعم. فشكفت يداه.
Sai hannunsa jini ya ɓarke.
أي سال دمها حتى مات.
Da muhajininta ya takwarara hatta mata, tunda ya yanke manyan jijiyoyin da suke ɗauke da jini, ko ba ɗinke ba, ba ɗaure ba. To ka gani yanzu nan aka ce a huda nan, sai ka ga yanzu sai a ɗauki lita guda, ka rasa ta ina ke tawa da an huda, sun san manyan jijiyoyin da za a huda jini nan da nan ya taru. To sai izo kansu yanka su, to kaga jini ko zai ɓarke.
فرآه الطفيل بن عمرو في منامه.
Shine a Dufailu bin Amr ya gan shi a cikin baccinsa.
فرآه وهيئته حسنة.
Kuma ya gan shi wa hay'atuhu hasana, wato yana cikin kyakkyawan kuma yanayi.
هيئته، نعم. ورآه مغطيا يديه.
Amma ya ga ya lulluɓe hannunsa, wannan hannun da ya tsinka ɗin Ya ɓoye shi haka a baya. Gashi a cikin kyakkyawan yanayi, amma hannunsa wannan shi kuma yana cikin mummunan yanayi, hannun da iyanka ɗin.
فقال له: ما صنع بك ربك عز وجل؟
To wai kai da kai wannan taɓargaza, me Allah ya da kai da ka je lahira?
فقال:
Gafara li bi hijrati ila nabihi sallallahu alaihi wasallam. Yace albarkacin da naci Allah ya min gafara, nayi hijira, na bar garinmu, na bar ƙauyenmu, na bar addininmu na gargajiya, na zo na kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na bi shi. Wannan Allah ya duba iyafe mu. To kai yanzu kana da wannan? In kai wannan taɓargaza, me za a duba yanzu, in dai ba wani abu da Allah ya ga dama ba?
فقال:
Mali araka mughaddiyan yadaika? To ya naga kana ɓoye hannu, wannan hannun da ka yanka din, ya na ga kana ɓoye shi?
قال: قيل لي:
Lan nusliha minka ma afsatta. Na maka gafara, amma wannan hannun da ka lalata ba zan gyara ma shi ba. Shine hannun yana nan a kambale, gashi yana jin daɗi, amma kuma banda hannun.
فقسمها الطفيل على رسول فقصها الطفيل على رسول الله صلى الله.
Faqassaha. Sai Dufaili ya bada annabi labarin wannan kissa.
فقال رسول الله
Sai manzo Allah ya ce: Allahumma waliya daihi faghfir.
نعم.
Allah ka gafarta wa hannun ma.
نعم.
Da shi sahabin ya mafarki ya gan shi cikin kyakkyawan yanayi, amma tun da ya kashe kansa ta hannun tsaga hannunsa, sai Allah bai gyara hannun ba, ya ba hannun a lalace. Da aka ba annabi labarin, sai ya ce: Allahu faliya dai, Allah hannun ma kai mata gafara. Yanzu kaga ceton annabi sallallahu alaihi wasallama da ya nema masa ceto, shine Allah zai gyara hannun. Kaga ya samu tsira ta hanya biyu wanda yanzu baka da ita. Na farko, Allah ya masa gafarar wannan kashe kan nasa da ya saboda ya yi hijira, ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ci albarkacin wannan hijira da ya yi. Sannan na biyu, Allah ya gafarta wa hannun nasa saboda annabi ya masa addu'a, ya nema masa. To duk ba waɗannan guda biyu, ba hijirar ba kuma annabi zai maka addu'a ba. Ka kanka kashe kanka shi ya fi maka sauƙi, saboda akwai hadisai da suka ce duk wanda ya kashe kansa, wato da wani abu, za a bashi abin da ya kashe kan nasa da shi, ya ta in cakawa ne, in kwankwada ne, zai ta kwankwada, ko zai ta cakawa kansa, ko zai ta fillewa kansa wuya, ko zai ta hawa dutse yana gangarowa a cikin wuta, haka za a bashi.
قال النووي رحمه الله: أما أحكام الحديث ففيه حجة عظيمة
Imamu Nawawi ya ce: Ya ce amma ahkamul hadith, ya ce hukunce-hukuncen da wani hadisi ya kunsa, fa fi hujjatun azimatun, akwai hujja mai girma a cikin wannan hadisi, liqa'idatin azimatin li ahli sunna, ga wata ka'ida mai girma wanda ahli sunna suke kai, shine anna man qatala nafsahu aw irtakaba ma'asiyatan, ka gani, wa mata min gairi taubatin falaysa bikafir.
أن من قتل معصية غيرها
Ko da mutum ya aikata sabo, mutukar ba shirka ce mutu yana yi ba, ko annifaqul akbar, ko alfisqul akbar, ko ashirkul akbar, ko alkufrul akbar, ba waɗannan manya-manyan da ba a gafarta wanda ya mutu a kansu ba, ko ya ridda. Dama guda biyar ne manyan zunubi, kakka kuskura ka je lahira da su. Kowanne akwai babba a ciki, akwai ƙarami. Ɗaya ne ba ƙarami, amma duk ragowan akwai. Na farko alkufur, kaga akwai akbar, akwai asgar. To kakka mutu da akbar ɗin, na farko. Na biyu akwai ashirk. Shirkan nan akwai akbar, akwai asgar. To kakka yadda ka mutu da babbar shirkan nan. Na uku akwai annifaq, shi ma akwai al'asgar, akwai al'akbar. To kaka kuskura ka ji wa Allah da annifaqul akbar. Na hudu akwai albid'a, ita ma akwai mufassika, akwai mukaffira. Akwai bid'a da ta burin ƙasa har za ta iya kafirta wanda yake aikata ta. Akwai ko bid'a da burin ƙasar ta ga ta bid'a ce, amma ba ta kai girman ta mai da mutum kafiri ba, sai dai ta mai da shi fasiki. To babbar wacce take mai da mutum kafirin, kada mutum ya kuskura ya mutu yana yin ta. Waɗannan duk su in mutum ya mutu yana yi, duk za a ce masa ya mutu yana aikata laifi, Allah ya yafe masa in ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya masa azaba gwargwadon wannan laifin, tunda bai kai kafirci ba. To sai riddatu, ar-riddatu ita ba a cewa akwai akbar, akwai asgar. Ridda shine khuruj min anil islam. To ka fita musulunci, na magana ƙarami da babba.
Ai an fita gaba ɗaya.
Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir.
Allah ya tsare mu.
Man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. So ita ridda ba magana karama da ba, in dai mutum ya ridda kawai ya tafi. To waɗannan su ne ginshiƙan laifuffuka masu hatsari. Guda nawa? Guda biyar: ashirkul akbar, annifaqul akbar, al-kufrul akbar, albid'a al-mukaffira, sai kuma ridda.
Qatalin nafs ai shi cikin kaba'ira ne. Dama ba a ce kaka mutu kana kaba'ira ba. Shi mutu ya mutu ana son a ka'ida Ahlus sunna shine duk wani laifi, shan giya, zina, caca, kisan kai, waye duka, ka kashe wani ko wani ya kashe ko ka kashe kanka, duk wani yana cikin kaba'ira. Da mutum ya mutu yana yi ba za a ce zai shiga wuta har abada ba. In Allah ya ga dama iyafe. In ya yanzu shi wannan ai kaga kaba'ira yi, ba ridda ba, ba kafirci ba, ba bid'a, kaba'ira ya kashe kansa kuma ya ci sa'a Allah ya masa gafara. To kaga raddi ne ga khawarij masu cewa wanda ya aikata kaba'ira ya yi ridda. To ga hadisi ya ce wani ya aikata kaba'ira kuma ya je lahira Allah ya yafe masa, kuma annabi ya addu'a cewa hannun nasa ma da ba a karɓi yafiya ba a yafe masa. To shine ya ce wannan ƙa'ida ce ta Ahlus sunna cewa wanda suka mutu suna aikata kaba'ira sa'iruna ila mashi'atillah, in sha'a ghafara lahum wa in sha'a adhabahum.
قلت وإذا كان قاتل نفسه لا يكفر.
Na'am. La yakfuru.
لا يكفر.
Idan mai kashe kansa bai zama kafiri ba,
فإنه يصلي عليه.
Yusalla alaihi, za a yi masa sallah.
ولكن الأولى
Sai dai abin da ya fi cancanta da ahlul fadli, ga manyan mutane da masu addini, su kasu je su yi masa sallah.
والدين أن يمتنعوا من الصلاة عليه لئلا يتجرأ الناس.
Halarta kabul kaba'ir, kada mutum ya ga an cika a jana'iza wanda ya kashe kansa ya ce kai ashe mutum ya kashe kansa ma taro ake yi masa sallah, bari in kashe kaina dan samu jigajigan malamai su zo su yi min sallah. To sai ga an watse, da kira aka samu abokansa suka yi masa, to kaga gaba zai kiyaye.
ودليل ذلك ما رواه مسلم عن جابر بن سمرة.
Wa dalilu zalika, dalili akan haka, ma rawahu wa Jabir.
جابر. ما رواه مسلم عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم برجل قتل نفسه أتي.
Utiya. An zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin, da wani mutum.
قتل نفسه بمشاقص.
Ya kashe kansa da wannan wato kamar almakas din.
فلم يصلي عليه.
Annabi bai masa sallah ba.
نعم. قال النووي رحمه الله: في هذا الحديث دليل لمن يقول لا يصلى على من قاتل نفسه.
Man qatala ala qatili nafsihi li ma'as li isyanihi.
من قتل على قاتل نفسه يعني.
Yace wa fi hazal hadis, wa fi hazal hadisi dalilun, akwai hujja, liman ya kulu, ga mai cewa la yusalla ala qatilin nafsihi li isyanihi, ba za a yi wa wanda ya kashe kansa sallah ba saboda irin saban da ya aikata. Wa hadha mazhabu
مذهب عمرو بن عبد
Umar bin Abdul Aziz wal Auza'i wa qala al Hasan wa Nakhai wa Qatadah wa Malik wa Abu Hanifa wa Shafi'i wa jamaahirul ulama yusalla alaihi. Wasu daga cikin mafi yawa suka ce za a yi masa sallah duk da ya kashe kan nasa, sai a nema masa gafara Allah.
وأجابوا عن هذا الحديث
Sun ba da amsa bisa wannan hadisi cewa annabi alaihi salatu wasallama ai annabi bai masa sallah ba
أن النبي صلى الله يصلي عليه بنفسه زجرا للناس عن مثل فعله.
saboda tsawatarwa mutane kar su aikata irin abin da ya yi.
وصلت عليه الصحابة.
Amma sahabbai sun masa sallah, kuma su ne masu daraja ta ɗaya bayan annabi sallallahu alaihi wasallam.
وهذا كما ترك النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة في أول الأمر دين.
As-salata ala man alaihi dainu. Sai da ta kai annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya tsoratar da mu hatsarin bashi, in ka ci bashi ka mutu ba zai maka sallah ba. Ka ku a ci annabi bai ma sallah ba kuma yana nan, ai ba ƙaramin hatsari ba ne yadda suka da cin bashi. In ka ce mutum ga bashi, ce kai a'a, na mutu ba ana bi na ban biya ba, annabi ba zai ban sallah ba. Saboda haka bashi yana haɗa rigima, yana kawo tashin hankali, yana kawo fitintunu, yana kawo rashin zaman lafiya. Kuma wata ran za ka ba wa masoyinka bashi sai kai asara abu biyu, kai asara kuɗin, kai asararsa, don kun bata kenan, tunda ba zai biya ba.
Da yawa an samu haka.
Ka gani, masoyinka ne na kusa, amma ka bashi bashi sai kai asara biyun, ba zai dawo ko ba zai dama da kuɗin ba.
Zai dawo.
Shikenan ka yi babu.
زجرا لهم عن التساهل
Saboda tsawatar musu bisa yin sakaci wajen cin bashi na rigima.
وعن إمهال وفائه.
Wani ihimali wa fa'ihi, da kuma watsi da biyan bashi, cewa kai ƙoƙari ka biya kuma ka dinga addu'a Allah ya baka dama ka biya.
وعن إهمال وفائه. وأمر أصحابه بالصلاة.
Wa amara ashabahu, ya umarci sahabbai bi salati alaihi, su masa sallah.
وقال: صلوا على صاحب.
Yace kuwa dan abokin ku sallah, ni ba zan ba.
قال القاضي:
Mazhabul ulama kafa as-salatu ala kulli muslimin wa mahadudin wa marjumin wa qatili nafsihi wa waladiz zina.
خافت الصلاة على كل مسلم ومرجوم وقاتل نفسه. نعم.
Alqadi Iyad ya ce mazhabar wato malamai mafi yawansu sun tafi akan cewa za a wa mutumin da aka yi masa haddi sallah, shine mahadud din.
An masa haddi na kisa, ya kashe wani aka kashe shi, ko ya yi zina yana da aure aka kama shi da shaidu aka kashe shi. To duk waɗannan za a yi musu sallah. Wa marjum, da wanda aka yi masa rajamu har ya mutu, shi ma za a yi masa sallah. Wa qatili nafsihi, haka wanda ya kashe kansa, shi ma za a yi masa sallah. Wa waladiz zina, haka dan zina ma za a yi masa sallah.
وعن مالك وغيره الإمام يجتنب الصلاة على مقتول في
Annal imama Amma annal imama, shi shugaba, wato in gwamna ko shugaban kasa ko wanda yake jagorantar musulmi, sarkin musulmi, ya ji tanibar salata alama katulin fi haddin, ba zai halarci jana'izar wanda aka yi masa haddi aka kashe shi ba.
نعم.
Wa anna ahlal fadli la yusalluna ala fusaqi jazaran lahum.
أهل الفضل لا يصلون على الفساق زجرا.
Haka mutanen kirki ba za su dinga zuwa sallar suna wa fasikai sallah ba, saboda tsawatarwa cewa kada wani shi ma ya ɗauki aqida irin ta fasikai din.
ومن العلماء من لم يجز الصلاة على أهل الكبائر.
Daga cikin malamai akwai wanda ya ce baya halatta, an koma matani, a yi sallah akan masu aikata kaba'ira.
ولا على أهل البغي والبدع.
Su ahlul bagai su ne irin waɗannan 'yan ta'adda, kamar masu tara mutanen nan suna ɗauke mutane suna karɓar kuɗi, da irin masu Boko Haram, da irin dai masu kawai su zo su dinga kashe mutane da wani dalilin su na rashin gaskiya. To waɗannan su ake kira ahlul bagai. Shine wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat, daga naka samu bagai, fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Don aka samu ahlul bagai, qitalul bugati, wato yan tawaye kawai waɗanda za su ɗau makamai su dinga tara mutane a hanya ko a titi, ko su fashi da makami, ko ƙwace, ko kwanta-kwanta, ko tashi-tashi, ko kuma kawai su zo gida su ɗauke mutum su ce sai an biya kuɗi. Jiya wani malami yake sanar da ni a Abuja, an mutum ƙarti 15 suka dira gidansa za su ɗauke shi. Aka yi ta kokawa, sun dai ɗaukan masa wayoyi da laptop da sauransu, kuma sun ɗaukan masa kuɗi, amma dai ba su yi nasarar ɗaukansa ba, saboda wani makwacinsa ya yi harba bindiga, da suka ji harbin sai suka tsorata sai suka fita. To yanzu abin da ake, kana hanya a tare ka a ce ka kwanta, kana gida a zo maka a ce ka tashi. Tun ba Allah ba wa zai tare mu? In ka ce ba za ka ko ina ba kana gida, to a gidan ma abu zai za same ka.
Allah dai shi ne makoma la malaja.
A koma ga Allah kawai, shine mu bawa Allah kawai, mu bawa Allah tsaron mu kawai, Allah ya tsare mu da kansa, shine kawai.
Gaskiya ne.
والسبب في اختلافهم في الصلاة.
Abin da ya jawo saɓaninsu a cikin yin sallah wa waɗannan masu aikata kaba'ira ko kuma wanda ya kashe kansa,
نعم. أما بأهل البدع
ya ce gangane ga masu aikata bid'a,
فلا اختلافهم في تكفيرهم ببدعهم.
Falikhtilafihim, saboda saɓaninsu fi takafirihim, cikin kafirta su, bibida'ihim, da bid'o'i da suke aikatawa.
نعم. فمن كفرهم بالتأويل البعيد
Wanda ya kafirta masu aikata manyan bid'o'i da tawili mai nisa,
لم يجد الصلاة عليهم.
ba zai ce aiwa irin waɗannan da shi da kansa ya kafirta su kuma ya ce ai musu sallah ba.
نعم. ومن لم يكفرهم
Wanda ko bai kafirtar da masu aikata manyan bidiyoyi ba, yake ba su uzuri da jahilci ko da rashin sani ko da rashin karantarwa ko da rashin fahimta,
إذ كان الكفر عنده إنما هو تكذيب الرسول.
shi a gurinsa kafirci shine ka ce ka karyata annabi. Inda baka karyata annabi ba, ka yadda da nassin annabin har ka karɓi nassin, sai kai masa tawili, to wannan yana ga cewa ba za a ce maka kafiri ba, sai dai a ce ka aikata ba daidai ba. Amma kafirci shine kama yadda kama ce annabi ƙarya ne, to shine kafirci a wajen wasu manyan malaman. Iya wannan shine kafirci. To amma akwai abubuwa da yawa bayan ka karɓa ɗin kuma akwai biyayya kuma.
لا تأويل أقواله عليه الصلاة والسلام.
Ba wai yi wa maganganun annabi tawili ba. Yi wa maganganun annabi tawili suna ga wannan ijtihadi ne, akwai qaribun, akwai ba'idun, akwai sahihun, akwai fasidun. Amma kuma rashin gasgata annabi shine wanda aka yi ittifaki akan wanda ya haka ya zama kafiri.
قال: الصلاة عليهم جائزة.
Suka ce to yi musu sallah, musulmi ne amma suna aikata bid'a, to a yi musu sallah babu laifi a mazhaba wannan malaman na biyu.
وإنما أجمع العلماء على ترك الصلاة على المنافقين
Suka ce malamai sun yi ijma'i ne ba za a yi sallah akan munafukai ba, tare da cewa sun faɗi kalmar shahada.
مع تلفظهم بالشهادة
Amma duk wanda aka tabbatar munafiki ne yana yaƙin musulunci, dama munafiki ai bai imani da annabi ba.
لقوله تعالى.
Munafunci ai rashin imani da annabi ne, shine munafunci. Za ji akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabila innahum sa'a ma kanu ya'malu. Kafircin su da annabi shine mai da su wato munafikai. Da haka duk wanda aka gano cewa bai yi imani da manzon Allah ba, ko da yana rayuwa a cikin musulmi, in ya mutu kowa ya kaurace gawarsa, a batta nan. Waɗanda yake goya musu bayan 'yan daɗi arnan zo su ɗauke su je su yi masa sallah su.
لقوله تعالى ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا.
Saboda Allah ta'ala ce wala tusalli ala ahadin minhum, kada kai sallah bisa ɗaya daga cikin su mata wanda ya mutu abadan har abada, kakkawa wani daga cikin su sallah. Wala taqum ala qabrihi, da ake tsaya ma kan kabari a ce Allah ya masa addu'a, Allah ya masa addu'a, to ka aje kan kabarinsa a yi masa addu'a. Wato banda ka a yi masa sallah, sannan ka a ziyarci kabarinsa a yi masa addu'a.
وأما اختلافهم في الصلاة على أهل الكبائر.
To amma saɓanin su dangane ga masu aikata ragowar laifuffukan da ba kafirci ba, kaba'ira, shan giya, zina, caca, luwaɗi, sata, fashi da sauransu.
فليس يمكن أن يكون له سبب إلا من جهة اختلافهم في
Ya ce wannan ba zai kasance yana da wani sababi ba sai ta ɓangaren saɓanin su fil ƙauli fit takfir bin zunubi, cewa shin za a iya kafirta mutum saboda zunubi?
لكن ليس هذا مذهب أهل
Koko. Ya ce wannan ba mazhabin Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna la yukaffiruna bizam, sai dai mutum illa idza istahallahu, sai mutum ya ce halal ne. Yanzu wani ya sha giya katan guda, wani ko bai ma sha giya ba, ko ɗanɗana ta bai a baki ba. Shi wanda ya sha giya aka ce kai mai hukuncin giya gurin ke ce wallahi na san laifi ne nake aikata. Shi ko wanda sai ce to ai giyan ma da ka sha halacce. To shi wanda ya halatta bai sha ba, to shi ne kafiri in yayi da gangan. Shi kuma wanda ya sha din ya san haramun ne, to shi yana na a musulminsa amma mai aikata kaba'ira. To kaga ashe halatta abu ya fi hatsari akan wato aikata shi.
فلذلك ليس ينبغي أن يمنع صلاة الفقهاء على أهل الكبائر.
Yawwa, ya ce fali zalika laisa yanbaghi, baya halatta an yamna as-salata al-fuqaha'u, fuqaha'u bai kamata su hana sallah ba ala ahli kaba'ira, a bisa masu aikata kaba'ira.
وأما كراهية مالك الصلاة
Shi ko Imamu na Maliku da ya ce makaruhi ne a dinga wa waɗanda suka shahara da bidi'o'i sallah.
فذلك لمكان
Shi ma ya yi haka ne saboda tsawatarwa da jan kunne, wal uqubatu lahum, da kuma yi musu uquba. Wa inna ma lam yara Malikun salatal Imam ala man qatala na haddad. Haka Imam Malik baya ganin a yi wa mutumin ko kuma shugaba ya yi wa mutumin da aka kashe shi ta hanyar haddi sallah, sai dai a kira wasu daban su yi masa sallah, amma kada manyan mutane su yi cikowa a gurin sallar jana'izarsa.
لأن رسول الله صلى الله
Saboda annabi alaihi salatu wassalam lam yusalli ala ma'izin, bai wa ma'izi sallah ba.
ولم ينهى عن الصلاة عليه.
Amma ko bai hana a yi masa sallah ba.
أخرجه أبو
To amma wannan mata da ta yi zina har ta zo da cikin zina, annabi alaihi salatu ce je ta haihu, ta haihu, ta dawo, ya ce ta je ta renar, ta je ta yi reno, ta dawo, ya ce sai ta samu wanda zai riƙe dan. Wani sahabi ya karɓe shi. Da aka yi mata haddi, ai annabi alaihi salatu wasalam ne ya mata sallah da kansa. Har sai na Umar yake cewa to salli alaiha wa qad zanat, yanzu ya rasulullah da kai kanka zaka yi mata sallah bayan ga abin da ta aikata? Yace laqad tabat tauba law qusima baina 70 min ahli Madina la wasi'ahum. Ta yi tuban da da za a raba mutum 70 za su shiga cikin ƙarƙashin tubanta. Tuban, girman tuban da ikhlasin tuban da gaskiyar tuban zai iya ceton mutum 70 a ranar alkiyama.
Kuma mutanen
Kuma na Madina ma, ba ma na Najeriya ba. To kun ga abin ashe ikhlasi ake duba shi kansa, akwai tuba mai ikhlasi. Tunda kaga ba kama ta aka yi ba fa, ba wani ne ya je ganta tana zina ya kama ta ba, ita ce ta je ta yi zina ta taho kuma ta zo ta ce a yi mata haddi. Aka ta san kuma haddin nan mutuwa ake, aka ce a tafi ki je ki haihu, kaga za ta iya guduwa. Ta je ta haihun kuma ta sake dawowa. Aka ce to yanzu an miki haddi, wa zai bashi nono? Je ki bashi nono. Ta tafi ta je ta gama yayi ta dawo, an ce hadda gurasa a hannun yaron, ta ce saboda a san cewa ya gama shan nono ya fara cin abinci. Kuma aka ce a hakan ma ba za a yi haddin ba sai an samu, to in an yi wa uwa haddi, tunda ba a san daga ina ta fito ba, to ya kuma za a yi da ɗanta? Wani sabi ya ɗaga hannu ya ce a bani ɗan, ni zan riƙe shi. Na'am.
A sahabbai ai ba wasa ba ne. Yace shi a bashi dan zai riƙe.
Masha Allah.
Sai da ya karɓi ɗan tukunna, annabi sai ya tabbatar ɗan ya samu kulawa, sannan ya ce a wa uwar haddi. Kuma da aka yi mata haddi, ya mata sallah. Har sahabbai suke mamakin wannan sallah, annabi da kansa yi wa mazinaciya sallah. Ya ce ai ta tuba, tuban da saboda ikhlasin da ke cikin da za a raba mutum 70 na Madina ya ishe su duk su wuce. A ce a rarraba tuban, a kira kai zo ga tubanta, wuce kai, a gutsara maka tubanta ka wuce, sai an ceci mutum 70 da tubanta ita kaɗai ya karama kallon.
Ba.
Sabulun da kumfa da yawa.
Eh, sabulun yana da kumfa da yawa a karama kallon.
نعم. نعم، وقد روى البخاري في الحدود باب الرجم، نعم. باب الرجم بالمصلي عن جابر أن رجلا من أسلم جاء.
Ina ka tafi ne?
Ƙasa.
ضعيف، نعم.
Ok, da'if. Ok, ya ce da'if. Rahu Abu Daud wal Baihaqi fi Sunan wa fi sanadihi majahil. Shi wancan hadisin na farko din, wato Abu Dawud ya ruwaito shi cewa annabi bai yi wa Ma'izu sallah ba, kuma bai hana a yi masa sallah ba. Abu Dawud ya ruwaito shi, amma isnadinsa akwai majahil, don haka aka ce da'ifi ne. To sai kuma ya shiga wata magana: wa qad rawal Bukhari fil hududi babu rajami bil musalla.
عن جابر أن رجلا من أسلم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاعترف بالزنا فأعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya zo ya ce ya yi zina, sai annabi ya kau da kai.
حتى شهد على نفسه أربع مرات.
Har sai da ya ba wa kansa shaida sau huɗu. Ya zo ta gaba, annabi ya kau da kai, ya dawo ta nan, ya dawo da kansa nan, ya sake dawowa na din, ya sake dawo da kansa nan, ya sake binsa da yana ba da shaida. Sai da ya ba da kansa shaida sau huɗu cewa ga abin da ya yi. Kuma aka ba shi hanya, shin runguma kai, kiss kai? Ce sam, ce abin da namiji yake wa mace yi. Kaga ba ce to ina wacce kuka yi da ita ba, ina ita bata zo ta ce ba. Kaga shi ta ba da ba kama su aka ba itirafi, shi baka nemo aboki ka ce in ka itirafi a kanka, ka itirafi a kan wani, to sai an maka haddin zina kuma a yi maka haddin kazafi, saboda shi bai ce yayi ba.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أبك جنون؟
Yace mahaukaci ne kai?
قال: لا.
Yace a'a.
قال:
An ce sai ma da ya nemo danginsa ya ce ku zo ku ba da shaida, wannan mahaukaci ne. Suka ce a. Ya ce kuma a sunsuna bakinsa a ji ko ya sha giya. Aka ce ba ya shan giya, sannan ko ba mahaukaci ba ne. Duk fa ana son a kare shi ne ka abin ya kai ƙarshe ga sai an kashe shi.
قال: أحسنت.
Hassan kuma kana ka taɓa yin aure?
قال: نعم.
Ce ƙwarai.
فأمر به فرجم بالمصلى.
Aka kai shi can wajen filin idi, ana aka yi masa rajamu.
فلما أزلته
Falamma azala qathul hijaratu, da duwatsu suka fara kwankwatsarsa, farra, sai ya gudu.
فأدرك.
Fa udrika.
فأدرك.
Sai aka riske shi, farujima, aka jefe shi hatta mata.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Khairan, annabi ya faɗi alheri game da shi, wa salla alaihi, kuma ya masa sallah.
ولم
Kun ga lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam babu ofishin yan sanda, ba kurkuku. Imanin mutane yake tankaɗo su su zo su ce sun yi laifi. Ba inda zaka je ka ce an tafi an kawo mutum, to me za a kama shi? Imaninsa kaɗai, saboda a sahabbai sun shahara da abu huɗu: da ilimi, ka gane, da imani, da ibada, da kuma jihadin ɗaukaka addinin Allah. Kowa ya zo a bayansu sai dai shi ma ya koyi waɗannan. Da ko da ma addinin kenan ai, kai karatu, kai ibada, kai imani, ka kuma yada abin da ka sani. To abin da suka yi kenan, suka yi fice har suka fi kowa.
ولم يقل يونس وابن جريج عن الزهري.
Yace fasalla alaihi. Su ila Abu Abdullah ayal Bukhari hal qawluhu fasalla alaihi yasihu am la? Wa qala rawahu Ma'mar. Ila lahu hal rawahu ghayr Ma'mar? Qala la.
نعم. وقد ذهب بعض أهل العلم إلى أن قوله وصلى عليه أن قوله وصلى
Anna qawluhu ko wasala ziyada ce shazza, wai wasalla alaihi nan sai ziyada ce shazza.
وقد فصل الشوكاني القول القول في هذه الزيادة.
Alqaula Akan wannan ziyadan ma an shiga bayanin malamai, tunda ai tana da muhimmanci wa salla alaihi ɗin nan.
فقال حديث جابر أخرجه البخاري.
Yace hadisin Jabir Bukhari ya fidda shi.
عن محمود بن غيلان عن عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن أبي سلمة عنه وقال لم يقل يونس وابن جريج عن الزهري
Wa salla alaihi.
وعلل بعضهم هذه الزيادة أعني قوله فصلى قوله فصلى عليه.
Ani qawluhu. Ay bi anna Mahmud bin Yahya lam yazkurha, huwa adbadu min Mahmud bin Gailan.
بن غيلان. قال وتابع محمد بن يحيى
Nuh bin Habib.
وقال غيره كذا روى عبد الرزاق والحسن بن علي ومحمد بن المتوكل ولم يذكروا الزيادة. وقال ما أرى مسلما ترك حديث محمود بن غيلان إلا لمخالفته هؤلاء.
Malaman hadisi in baka yi musu addu'a ba, me za ka yi musu? Ka duba kawai ziyada ce kawai wa salla alaihi, amma jibe da aka shiga karatu malam, aka ɗau lokaci ana neman shaidar da za ta tabbatar da wannan ziyadar, domin an san wani zai iya zuwa gina hukuncin shari'a a kai. In ba a tabbatar da ingancinta ba kuma za ta iya zama matsala, a zo ana cewa annabi ya yi alhalin bai ba, ko a ce bai yi ba alhalin ya yi. Ka san hatsarin abin, kaka ce annabi ya ce bai ce ba, ko kuma ka ce ko kuma ya ce ka ce bai ce ba, shine matsalas. To dole a tabbatar in ka ce ya ce, to ana da yaƙini ko ana da zato mai ƙarfi ya ce. In ka ce bai ce ba, ana da yaƙini ko ana da zato mai ƙarfi bai ce ba. A duk wannan hadisin da ake sha da ifai duk zato ne mai ƙarfi bai ce ba. In ba mawdu'i shine ake da yaƙini, amma waɗannan da'ifan zato ake da shi mai ƙarfi akan bai ce ba, saboda ƙa'idodin da aka sa wanda za su tabbatar ya ce ba su cika ba. Ƙa'idodin nan kuwa ba annabi ne ya sa su ba, sahabbai suka sa su ba, malamai ne masu kishin musulunci suke ganin ƙarya ta yaɗu, son zuciya ya yaɗu. Idan ba a samu wani garkuwa da wani ƙa'idodi ba, kamar da Suyuɗi ya faɗa, ilmul hadisi zu na tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazanikal mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Kawai an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Duk waɗannan ƙa'idodi amfaninsu gaba ɗaya su tantance me za a karɓa da wani dalili, me za a wurgar da wani dalili. Ba haka kawai ake shan lemo ko a sha Mirinda ko Coca kawai a ce a karɓi kaza ba, ba haka kawai ake ce a jefar da kaza ba. Awwalu has sahihu wa matasil isnaduhu wa lam yashizza aw yu'an yarwihi adalun dabidun an mislihi mu'tamadun fi dabdihi wa naqalihi. To.
نعم. وقد خالف محمودا أيضا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي المعروف بن راهويه.
Ishaqu kenan bin Ibrahim al-Hanzali al-ma'ruf bi bin Rahawayhi.
نعم. وحميد بن زنجويه.
Dan jawaihi duk masu waihi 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 ɗin nan duk ga manyan malamai waihi ɗin nan duk kamshi ne, yana nufin kanshi. Duk sunan bishiyoyi ne, ƙarshen kuma waihi waihin duk kanshi ne.
وأحمد بن منصور الرمادي. إسحاق بن إبراهيم الديري. فهؤلاء ثمانية من من أصحاب عبد الرزاق.
Wannan su takwas ɗin nan Dukkan su almajiran ko Abdurrazzaq ne.
خالفوا محمودا.
Wa fi haula al-huffaz Ishaq bin Rahawayhi wa Muhammad bin Yahya al-Zuhali wa Humayd bin Zanjawayhi. Wa qad akhraja Muslim fi sahihi an Ishaq an Abdurrazzaq wa lam yadhkur
لفظه غيره أنه قال نحو رواية عقيل.
To.
وحديث عقيل الذي أشار إليه ليس فيه ذكر الصلاة.
To.
وقال البيهقي ورواه البخاري عن محمود بن غيلان عن عبد الرزاق إلا أنه قال فصلى عليه.
Fasalla alaihi wa qata'u li ijma'i ashabi Abdurrazzaq ala khilafihi. Wato dai ta sallar nan su ake a kore ta cewa dai annabi bai masa sallah ba, sai dai a ce yayi wa waccan sallah, tunda ita waccan ai ya tabbata wannan babu saɓani akan cewa waccan mata annabi ya mata sallah.
ثم إجماع أصحاب الزهري على خلافه انتهى. وعلى هذا تكون زيادة قوله وصلى عليه شاذة. نعم، ولكنه قد تقرر في الأصول أن زيادة الثقة
Anna ziyadatu siqa idza waqa'at
غير منافية كانت مقبولة.
To.
وهي هنا كذلك باعتبار رواية الجماعة
Mazkurina li asli hadis.
الحديث. وأما باعتبار ما وقع عند أحمد وأهل السنن من أنه لم يصلي عليه فرواية الصلاة أرجح من جهته.
To ka gani, wato kenan ita ruwayan cewa annabi ya masa sallah din ma ita ake son a rinjayar. Na farko kaunu Hafiz sahih, ta zo a cikin ingantaccen hadisi.
الثانية كونها مثبتة.
Sannan kuma ita tabbatarwa ce, wal musbitu muqaddamu ala nafi, mai tabbatarwa ku shine yafi mai korewa, inda shi mai korewa bai zo maka da komai na ilimi ba, caye babu dama ko babu.
Ko wanda ya ce akwai, to kaga shi ya zo da magana.
نعم. الثالثة كونها معتضدة بما أخرجه مسلم.
Sannan ta samu ƙarfi da abin da Muslim ya fitar.
وأبو داود والترمذي والنسائي
Wa Ibn Majah min hadisi Ibrahim anna mar'atan min Juhaina atara su fa qala inna hazanat wa hiya hubla.
وهي حبلى.
Ta yi zina kuma ta yi ciki, laifi biyu.
نعم، قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Waliyaha, annabi ya kira waliyanta.
فقال له رسول الله صلى
Hasin ilaiha fa iza wada faji'ini biha, je ka kyautata mata, in ta haihu ka kawo ta.
فلما وضعت جاء بها فأمر النبي صلى الله عليه
Fashuddar alaiha thiyabaha summa amara biha farujimat.
نعم.
Summa amarahum fasallu alaiha, alhadis.
وبما أخرجه مسلم وأبو داود والنسائي من حديث بريدة أن امرأة من غامدة.
Gamidiya kenan.
نعم، أتت النبي صلى الله
Dama da Juhainiya da Gamidiya su ne aka yi musu haddi.
نعم، فذكر نحو حديث عمران وقال.
Fa amara biha fasulliya alaiha.
الحديث. ومن المرجحات ومن المرجحات أيضا الإجماع على صلاة المرجوم.
Murajjihat. Aha, alal marjum, ala salati alal marjum.
الصلاة على المرجوم. ومن جملة المرجحات ما حكاه المصنف، يعني أبو البركات بن تيمية، عن أحمد أنه قال: ما نعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم ترك الصلاة على أحد القال.
Alghal wal qatil nafsi, ko wanda ya zalunci ko wanda ya kashe kansa.
وأما ما أخرجه أبو داود من حديث أبي برزة الأسلمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يصلي على ماعز ولم ينهى عن الصلاة عليه، وفي إسناده مجاهيل.
To.
نيل الأوطار. قال ابن حجر رحمه الله في شرح الحديث: قوله سئل أبو عبد الله هل قوله فصلى عليه يصح أم لا؟ قال: رواه معمر. قيل له: هل رواه غير معمر؟ قال: لا، في جزمه بأن معمر وروى
Rawa hazihi ziyadata ma
ما أن المنفرد
أن المنفرد بها إنما هو محمود بن غيلان عن عبد الرزاق، وقد خالفه العدد الكثير من الحفاظ فصره بأنه لم يصلي عليه. Yace walakin zahara li anna al-bukhariya
قويت عنده رواية محمود بالشواهد. فقد أخرج عبد الرزاق أيضا وهو في سنن لأبي قرة من وجه آخر عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف في قصة ماعز قال: فقيل: يا رسول الله، أتصلي عليه؟ قال: لا. قال: فلما كان من الغد قال: صلوا على صاحبكم.
Sallu ala sahibikum.
صاحبكم. فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وهذا الخبر يجمع الاختلاف، فتحمل رواية النفي على أنه لم يصلي.
wan nasu. Fatuhmalu riwayatun nafai ala annahu lam yusalli alayhi hina rujima, wa riwayatul isbat ala nusanna alayhi fil yawm athani.
نعم.
Cikin Fatahil Bari kenan ya ƙoƙarin jam'i tsakanin salla alaihi da kuma lam yusalli alaihi, cewa salla alaihi ya masa sallah ne a mafi yawmin sani. To fi yawmin sani a kabarinsa aka je aka yi masa kenan, tunda yawmin sani ba yana lahira ba kuma yana kabari, koko za a kashe shi yau a bar shi har gawarsa ta kai gobe? Ta ka gani.
وقال النووي رحمه الله: اختلف العلماء في الصلاة على المرجوم، فكرهها مالك وأحمد للإمام ولأهل الفضل دون باقي الناس.
Su waɗannan mutum biyan, duk wani mutum da ya san darajar kansa, babban mutum ne, ana nuna shi da daraja, to kai ya je gurin, da kuma shugaban al'umma.
ويصلى عليه غير الإمام وأهل الفضل.
Wa yusalli ko?
ويصلي عليه غير الإمام وأهل الفضل. وقال الشافعي وآخرون يصلى
Gairu imami wa ahlul fadli.
نعم.
Qala Shafi'i wa akharuna yusalli alaihi al-imam wa ahlul fadli wa ghayruhum.
يصلى وغيرهم.
To, wal khilafu bayna Shafi'i wa Malik inma fil Imam wa ahlul fadli. Anan ne kawai duk sun yadda ai sallah. Shi ma Malik ya tsince shugaba da masu daraja, shi kuma Shafi'i ya ce su ma din su je, ba musulmi ba ne, ba gafara ake nema masa ba. Ne ma gafara masa dama ai mai laifi ake wa sallah sosai dan ai ma gafara.
أما غيرهم فاتفق على أنه يصلي عليه.
Yawa.
وبه قال جماهير العلماء. قالوا فصلى على الفساق والمقتولين في الحدود والمحارب وغيرهم.
Yawa, fil hududi wal muharaba wa ghairihim.
والمحاربة نعم.
To.
نعم. وإنما اختلفوا في الصلاة على من قتل نفسه لحديث جابر بن سمرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أبى أن يصلي على رجل قتل نفسه.
Aba an yusalliya ala rajulin qatala nafsahu, ya ƙi ya sallah akan wani da ya kashe kansa. Faman saha hazal athara, Wanda ya ce wannan hadisin sahihi ne, kuma gashi sahihin ne.
قال لا يصلى على قاتل نفسه.
Qala la yusalla ala qatil nafsihi, ba za a yi sallawa wanda ya kashe kansa da gangan ba. Lakin laysa huwa minal mukhalladina li kaunihi min ahli iman, ba cin wanda za a dawamar da su a wuta saboda yana cikin masu imani.
نعم سمم. ومن لم يصح
Amma lam yusahihu ra'a anna hukumahu hukumul muslimina, hukuncin musulmi za a yi masa.
رأى أن حكمه حكم المسلمين.
Ko musulmi ko mai lalacewa musulmi yana nan dai a musulminsa, sai a yi masa sallah, a yi ma addu'a, a nema masa gafara.
وإن كان من أهل النار كما ورد به الأخ.
Ko da kuwa dan wuta ne, ai wuta ba wai wuta shiga ta iri biyu ne, akwai shiga dindindin, akwai shiga da fita. To masu shiga su da fitan su ne musulmi masu laifi, amma wanda ya shiga ya zauna dindindin, to shi wannan bai ma yarda da Allah ba ne ko ya karyata annabi.
لكن ليس هو من المكلدين لكونه من أهل المخلدين لكونه من أهل الإيمان.
Mukhalladina. Yawa, ko da ya shiga wuta dai ba zai dawama ba saboda yana da imani. Shi kuma imaninka ko ƙwayar zara ne sai ya cece ka wata rana. Dan za a ce a fidda daga wuta man kana fi qalbi mithqala dharra min al-iman, mithqala khardal min al-iman, man lam ya'mal khairan qattu. Duk wannan wato saboda imani ba abun wasa ba ne. Ba da za kana da shi ko ƙwayar zarra ne a rushe maka shi ba tare da to kaga ko. Amma inda kafirci yayi, shi kafircin rushe imanin yake. Wa man yakfur bil imani faqad habida amaluhu. Wanda ya yarda to imani abinsa ya rushe, aikinsa ya rushe.
وقد قال عليه الصلاة والسلام حكاية عن ربه: أخرجوا من النار من في قلبه مثقال حبة من الإيمان.
Yawwa, akhriju minan nar, Allah zai faɗa ce a fito daga wuta man kana fi qalbi mithqalu habbatin, kama ƙara komayya ƙwaya, min al-imani. Ka imani yana da muhimmanci mutum bisa ake addu'a, Allahumma ya sabbi qulubana ala dinika, sarrif qulubana ala ta'atika. Duk abin daga zuciya ne. Sabbit qulubana, sarrif qulubana. Da zuciya ita take karɓar aiki, ba wannan zuciya wacce take buga jini ba. Wannan ai nama ne, tsoka ce, in ba an cire ma ita zaka sai a sa mata wani. Akwai wannan wani haske ne daga Allah yake sa mutum a zuciyarsa. Shi sa ko da an ciri wani abu na wanda ba musulmi ba an sa maka, sai ka tashi kana sallah. In kuma an ciri zuciyarka an sa wa kafiri, sai ya tashi baya sallah. In an ciri zuciyar kafiri an sa musulmi, ya ci gaba da sallarsa. Saboda wannan mai buga jinin ba da ita ake magana. Wannan ai wannan kowa ma yana da ita, aikin ta kawai buga jini da tace jini da ayyukan da aka sa ta yi. Amma waccan zuciyar da ake magana wani nurun ne min Allah ya qazifu fi qalbi man yasha. Wani haske ne da Allah yake sawa a cikin zuciyar mutum, sai ya dinga jin wannan hasken yana sarrafa shi, yana bin umarni, yana hannuwa da shi. Yasa ake cewa san zuciya ya bi san zuciya, san zuciya bacin zuciya. Kaga kowa ya yarda cewa akwai wannan zuciyar, amma an san zuciyar ana ce wannan ne saboda aikin da wannan take irin waccan aikin. Ita wannan aikin jini take, ta kuma waccan aikin sa wasu wasi da umarni da hani da sauransu. To Allah ba mu dacewa.